محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan safiya. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya tayatar da mu kan aikata daidai, ya kuma kare mu daga aikata abin da ya kasance ba na daidai ba. Wato jinjina zan yi wa 'yan uwa a wa'annan malamai namu, tare kuma da ƙarfafa gwiwa, tare da haƙuri da kuma kau da kai ga duk wasu masu wauta ko rashin hankali ko jahilci. Da farko dai, wato su waɗannan malamai, Malam Ali, Malam Suleiman Manzo, ina musu addu'a da fata alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Lallai malaman, wato kun sauke naku, kuma wannan shine kun riƙe amanan shi na wannan majalisi na dakta. Kun sauke naku, kun yi abin da za ku iya, kuma wato kun sauke amanan da dakta ya ɗora a hannunku. Da haka ina kira da ku yi haƙuri, wal aqibatu lil muttaqin. Duk mai yi dan Allah, duk mai yi akan ilimi, mai tafiya akan hanyar salaf, mutum yayi haƙuri, to akwai nasara. Matsaloli sun faru a cikin majalisin malam, matsaloli da dama sun faru, wanda su Malam Ali, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi wanda ya kawo matsalolin nan, wanda ana zaune lafiya ya fito da wannan matsalan, su suka kawo shi wannan majalisin, su suka ɗauko shi suka kawo shi wannan majalisin. Domin lokacin da dakta yana raye, dakta bai ɗauki darasi ya bashi a masallacinsa ba, bai ɗauki darasi ya bashi a masallacinsa ba. Duk wanda dakta ya zaɓa suke karatu a majalisinsa a wannan lokacin, wato ba wanda za ka ɗaga shi ka ce ba ɗalibi na ilimi ba ne, ba wanda ba yin da zai je ya tsaya ya yi magana ta ilimi ba a saurare shi ba. Da haka shi wanda ya buɗo wannan matsalan, wato lokacin dakta bai bashi darasi yana raye a masallacinsa ba, su Malam Alin dai su ne suka kawo shi gurin, sabiya da kyautata zato suka kawo shi a wannan, wato wannan gurin. So abin da ya faru a kwanan nan, wanda wasu sabiya da rashin adalci ya suke mayarwa kan yan ƙungiya, wanda wannan zalunci ne, kuma wannan shine hanyar ruguza da'awan malam ɗin. Domin da'awan malam ta ginu wato akan adalci, ta ginu akan gaskiya, ta ginu akan faɗa wa gaskiya wa kowaye. Dr. Idris Abdulaziz, dukkanmu wanda muke wannan gurin, dukkanmu daga dattijanmu har matasa, ba wanda malam bai gaya masa gaskiya a cikinmu ba, ba wanda malam bai tsawatar masa akan wata matsala ba. Sabila da shi a irin tafiyan da ya yi, wato tafiya ce ba ta munafurci ko ta ƙungiyanci ko ta misali duk wanda ke tare da ni abin da ya ga dama, wanda baya tare da ni kuma akan shi ne za mu buɗe wuta. Dakta ba irin wannan tafiyan yayi ba. Dakta yayi tafiya ne na amana da kowa. Shi yasa Dr. Idris, mutanen da ya rabu da su ya ja musu layi, Allah su shi ya san adadin su a rayuwa. Duk amfanin sa a gurin dakta, duk amfanin dakta a gurin, wato duk amfaninka a gurin dakta a lokacin dakta yana raye, duk amfaninka a gurinsa, in ya ga zaka bata masa da'awa, wala zai sallame ka. Mun ga wannan misalan bila adadin. Na Afakallahu shine ya fito fili aka abin nan, sauya da shi an san shi a media. Amma wallahi wanda dakta ya taka musu burki a gurin, wanda wasu suna da amfani a gurinsa, suna da amfani a da'awansa, amma dakta ya taka musu burki a wannan lokacin, wallahi Allah ne ya san yawansu. Wanda ku dattijawan matasan da matasan da suka taso cikin wannan majalisin sun san abin da nake faɗa. So amma wannan bawan Allah ya zo ana zaune lafiya. Shi yasa wasu yan da suke kira na su ce mun, "Malam attention, dan Allah a haɗa tsakani a kaza kaza." Na ce musu, to ai waye kawo wannan sabanin? Waye kawo wannan rigima? Muna zaune lafiya, babu wani matsala a majalisin nan. Bayan matsalolin da aka samu na can baya, muna murna wa'annan matsalolin sun yi sanyi, ko mu ce kashi 70 cikin ɗarinsu sun tafi. Ana zaune lafiya. Ya je ya ɓarko littafin Almusannaf, wanda da a ce zai iya karantar da shi wannan littafin Almusannaf ɗin, wallahi duk da mustawan mutanen ba su kai a karantar da su ba, da a ce zai iya karantar da wannan littafin, to da falillahi alhamd, da ɗan sauƙi sauƙi.
Amma ya ɗauko kwaɓan yau daban na gobe daban. Bar ma ta misali wai ɓata sunan maganganu na ilimi ko ɓata maganganun ruwat, duk ma bar wannan mai sauƙi ne. Shi kanshi hadisan annabin Allah aka yi ringa musu kanikanci a cikin wa'annan kwanakin, ya ringa musu kanikanci, kuma ya ce ba wanda ya sai hana shi sai Annabi Isa. So amma abun mamaki, sai aka fake da wani abu daban, sai aka wautar da hankalin wawaye akan wannan karatun da yake. Shi yasa na ce alhamdulillah, ku wa'annan matasa na majalis kun sauke na, kuma kun sauke amanan da dakta ya dora muku a hannu, kuma kun sauke amana da Allah ya dora a hannunku na idan kun ga ba daidai ba ku gyara. Domin na rantse da Allah, wallahi tallahi, wallahi tallahi, idan da dakta yana raye, shi wannan mai karantar da musannaf din, wallahi ɗayan biyu ne: in mana ya bari, in mana ya ja layi da shi. Dan na tabbata wallahi sun billahi sai dakta ya ce masa ya koma makaranta. Na yi imani da Allah sai dakta ya gaya masa haka. So amma waɗanda ake ga wai su ne suka gaji gurin dakta, maimakon alal akalli mu fa cewa fa muka yi a ja kunnensa, a nuna masa ya ɗauko, in dai har zai tafi tare da mu, ya ɗauko littafin da zai iya karantarwa ya karantar da shi mutane. Iya fa abin da aka faɗa kenan. To amma wai hakan ma sun gagara yi, bal ma ya zamanto suna faɗan wata maganan da kamar suna goya masa bayani ta gefe. Me dalili? Kawai da yana sukan ƙungiya. Wai a wannan dalilin faɗan da ɗauko karatun musannaf da yayi, wai 'yan ƙungiya sun shigo suna so su rushe majalisi. To da 'yan ƙungiya su zo su rushe majalisi da a ɓata hadisa annabin Allah, wanne fi muni? A kaddara ma a ce maganan haka take, a ce 'yan ƙungiya sun shigo su rusa majalisun Dutsen Tanshi. Yanzu idan majalisun Dutsen Tanshi ya rushe, sai a ce an daina karantar da sunna a Najeriya, an daina karantar da sunna a Bauchi? Sai a ce an daina karantar da sunna ko a Najeriya, a Bauchi? To amma ba su duba janibin kwaɓa da hadisan annabi da ake ɓatawa ba. Sai suka duba janibin cewa wai ai 'yan ƙungiya sun fake da wannan da su rusa Dutsen Tanshi majalis, wai dama suna gaba da wannan majalis. To sai me? Da a rusa Dutsen Tanshi majalis da a kare shari'a, wanne fi girma? Kaga wannan shine asalin ta'arifin kungiyanci. Kullum kuna yaƙi da ƙungiya da ƙungiyanci, kuma gashi ku kun faɗa cikin wato ƙungiyanci. Wallahi tallahi wannan ƙungiyanci ne, kuma ba da'awan malam ba ne. Dakta bai da alaka da irin wannan usulubin da kuka ɗauko. Shi dakta ko gwar kuka yi kuka zo duniya, idan kai ba daidai ba zai nuna maka kai ba daidai ba. Ko yaya kuka da shi, shi baya mujamala ba abin nan. Amma alal akalli ka fito kana magana, alal akalli ka nuna kurakuran da yake yi, ya nemi littafin da zai karanta ya sani. Sannan maganan cewa ma an fake da guzuma an harbi karsana, an fake da guzuma an harbi karsana, mun ji ma'ana shine an fake da shi mai wannan musannaf, an zo za a ruguza majalisun Dutsen Tanshi majalis. To mun ji haka. Da aka fake da guzuma aka harbi karsana, waye guzuman, me karsana? Ita me yasa guzuman nan to ba za a daidaita ta ba dan kar harbi wannan karsana? Sai a gyara wannan guzuman dan kar a yi target ɗin karsana. Ai komi yana da dalili. Waye buɗe kofan? In kofan an shigo dan a lalata Dutsen Tanshi majalis ne, to waye buɗe kofan? Ana zaune lafiya kalau ya ɗauko wannan littafin. Littafin nan ba na aqida ba ne, balantana ka ce dole sai ka karantar ka nuna wa mutane aqida. Ba wani littafi ba ne wanda ƙaramin ɗalibi mai zai fahimce shi lokaci guda. Littafin nan bai iya shi ba shi mai karantar da littafin nan ya ɗauko ya sa a duniya. Dan Allah duk wanda ya soke shi, in mu adalai ne ba azzalumai, sai mu ce wai kungiyanci ne. Mu ga kanmu gaskiya fa. Dr. Idris Bada, wallahi wannan tsarin da kwa ɗauko, na rantse da Allah shine na rusa majalisin dakta. In dai za mu iya faɗa wasu gaskiya amma namu ba za mu iya gaya masa gaskiya ba, wannan shine ta'arifin typical ɗin ƙungiyanci, kuma shi ma haramun ne. Yinda ƙungiya ta zama haramun, hakan ƙungiyanci shi ba haramun ne. Ko kalma ɗaya kan ɓata hadisan annabin Allah da yake yi da ɓata ayoyin Qur'ani da yake baka yi ba, ko kalma ɗaya baka yi akan su ba, kawai ka ce wai an fake da zuma na arabi karsana. To yanzu a kaddara an zo za a ruguza majalisi, dan Allah da ruguza majalisi da ruguza ɓata hadisan annabin Allah, wanne fi muni? Wanne ne ɓata shari'a a cikinsa? Ko ba Dutsen Tanshi majalis za a yi sunna, za a yi musulunci. Ko ba Dutsen Tanshi majalis za a yi sunna, za a yi musulunci. So amma duk wannan kwaɓa da ke yi da ɓata hadisai da ɓata maganganu, abin da salaf ɗinmu suka yi shekaru aru aru, ba ku damu da wannan ba. Kawai yanzu ko za a rusa majalis. Wannan shine typical ta'arifin kungiyanci.
To wannan shine wa'annan malamai namu, Allah ya saka muku da alkhairi, ku ci gaba da karatu. Kuma duk lokacin da kwaba ta bayyana muku na jahilci, dan ba kuskure ba ne, wallahi jahilci ne, ku fito ku yi bayani, ku faɗakar da al'umma, ku kau da kai daga jahilai da 'yan zagi da 'yan cin mutunci da masu cewa munafukai ko masu cewa 'yan hasada, duk ku kau da kai, ku isar da saƙon Allah. Wal aqibatu lil muttaqina. Wallahi wallahi, wanda suke kan daidai, wanda suke kan gaskiya, wallahi su ne masu cin nasara. Amma na ƙarya za ta iya tasowa fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an. Kar kumfa ta tsorata ku, kar zagin masu zagi ya tsorata ku, kar cin mutuncin masu cin mutunci ya tsorata ku. Wala shi yasa ni da akwai lokacin da na ma fara wani tunani, wala da ba dan dalilai biyu ba, wala da na ce duka a yayi a bar musu majalisa. Wala abubuwa guda biyu ne suka sa na daina wannan tunanin. Amma wala da ni na yi tunanin kawai a bar musu majalisa, tunda shi ne yake kan da'awan dakta, shi ne ba munafiki ba, shi ne ba ɗan ƙungiya ba, shi ne bai haɗa kai da munafikai ba, shi ne bai sayar da majalisin ba, da an bar masa majalisin. Da na fara tunanin haka. To amma wallahi tallahi wasu abu dalilai biyu ne suka sa na janye wannan tunanin a ƙwaƙwalwa na. Yau da sai a bar masa Sahihul Muslim din ya zo ya karantar, a bar masa littafin daktan da ke karantarwa da ya rarraba muku da tafsirin, duk a bashi ya zo ya karantar, ya zauna a gurbin daktan. Ba shi kenan ba? Shi kenan, sai a ce case close. Ai dama yanzu cewa ake ya zo gurin an ga ya samu ɗaukaka. Na rasa wata ɗaukaka ya samu. Tiket ɗin aljanna aka bashi, ko Allah ne ya rubuto sunan shi a Qur'ani ya ce ya samu ɗaukaka? Magana ta jahilai, ta dabbobi, wai ta ne yanzu ta hujja, wai ana cika ranar karatun shi. Dama muna idan cika ne. To me bambancin ku da yan ƙungiya? Ba ku da bambanci da yan ƙungiya. Ai so yanzu yan ƙungiya duk tabargazan ka, in dai zaka tara musu jama'a, to za su taro ka, za su jawo ka. To me bambancin mu da su? Muna yi dama dan a cika ne, dan a tare ne. Ta yaya dakta ya fara wannan da'awansa? Dakta ya fara da'awansa nan, wallahi tallahi masallacin wani sa'in ba shige layi biyu. Mun san lokacin da mai ɗaukan karatun masallacin dakta ya zo ya ce yana kullum tare suke yawo da dakta yake ɗaukan karatunsa yana siyarwa. Amma lokaci guda ya zo ya daina zuwa, ya daina karɓa abin nan. Aka masa magana, me yasa baka zuwa? Ya ce ai yanzu kasassunan sun daina ciniki ne, sun daina ciniki, ya daina zuwa. Ya koma na wani makwabci da ake ga a lokacin shi yake trending, ana ga a lokacin shi ake cika a gurinsa, ana zuwa ana masa kabbara, ya koma gurinsa yana ɗaukan nashi. Shin hakan ya sa da awon daktan ta taɓe? Ƙarshe daktan bai ci nasara ba? Ko kai ne hasiri ya za da kasan da'awar dakta ya ci nasara? Ko kai ne hasidin ya za a sada? Da haka duk wani mai hankali, yawa ko taro baya ruɗan shi. Duk gunda Alkur'ani Allah ya zo a kwana ya ce kalilan, in ka ji an kira mutanen kirki kalilan zaka da an ce. Amma in ka ji an ce yawa, zaka ce aktharuhum la ya'lamu, aktharuhum la ya'qilu, walakin aktharun nasi la yashkurun. In ka ji ya kira Allah ya kira mutane da yawa, da ya ce to ko ba su da hankali ko mahaukata ne. Duk Qur'ani, wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah ce idan ka bi waɗan mafiya shar'a, wato idan ka bi mafiya yawan 'yan ban ƙasa, sai sun kautar da kai a hanyar Allah. Da haka in kun ji tsoron Allah kun gyara, ya rage naku. Amma na rantse da Allah, hanyar da kuka ɗauko wallahi shi ne hanyar ruguza majalisin malam. Malam ya gina majalisinsa akan ilimi. Da jahilci ya gina majalisin nan, da tuntuni an rusa ta, da tuntuni an rusa ta. Da jahilci ya gina majalisin nan, da tuntuni an rusa ta. Amma ku duba me yasa idan matsaloli suka tashi aka ringa hayani, aka yi wata ko sati ana hayaniya, dakta da ya zo ya kaɗa littafai kaji ya rufa mutane baki da zagi da cin mutunci abin so yanzu ana yin kungiyan kai saka yaƙe su da zagi da cin mutunci, kai saka ci nasara da zagi da cin mutunci. Amma me suka fi jin tsoro shine buɗe littafi karanta. Wannan shi ya fi ba su tsoro, shi ya fi sa su ji a jiki. Amma dan ka zo kai zagi, wane mai katon ciki, kaza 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 kaza, ina za su damu da kai? Ina za su damu da kai? Da haka su Malam Ali, su Malam Suleiman, ku ci gaba da darasi. Duk kwaba kun ganta daga gurin kowaye, ku gyara. Yawa mu ma an ga kwaba a gurin mu, mu ma zo a gyara mana. Awa suna cewa mu ma aka bibiye mu, balani shi ba fa bibiyan shi ake ba, shi ba kurakuran su suke bayyana kansu. Kai da baka iya gane kurakuran, kai bakin jahili ne, baka san addinin musulunci ba ne. Amma ƙaramin ɗalibi idan ya zo na ya saurare shi na minti 30, wala zai gane mustawan shi a karatu, zai gano wa'annan kwaban. Wai ana bibiyansa, a bibiye shi akan me? Akan me za a bibiye shi? Don haka ku ci gaba, ku yi haƙuri, ku kau da kai ga wawaye, ga jahilai. Ni shakhsiyan duk zagi na da za ka yi, ka yi. Yawa duk abu, duk shari da zaka mun kai, amma za mu haɗu da kai a gaban Allah. Amma ba wani jaki da nake zaune dan shi, ba wani wanda Wato wai ya isa ya zo ya ɗora ni akan kwaɓan shi, wallahi babu shi a duniyan. Ba wani wanda ya isa ya zo ya ni ya ɗora ni akan son zuciya. Wallahi shi yasa ni na da ba dan abin dalilai biyu da nake da shi, wallahi da ni na yi tunanin ma in ja baya akan majalisa. Yawa, dakta dai ya aikin alkhairinsa, kuma ba wanda ya isa ya ruguza dakta aikin alkhairinsa. Wallahi duk wanda ya zo da niyan ɓata wannan majalisin, ya sani ko bai sani ba, ko da jahilcinsa, wallahi Allah sai ya karya shi. Kowaye, wallahi kowaye, Allah sai ya karya shi, da saninsa ko da rashin saninsa, wallahi Allah sai ya karya shi. Yawwa, da haka mu ba wani abin nan barazana ko mutum ko zai ce wai zagin shi zai hana mu faɗa abin da muka yi imani da shi. Duk duniyan nan, duk duniyan nan ba wanda ya isa ya hana ni faɗa abin da yake daidai ne. Yawwa, in ka tashi rabuwa da ni, kai gabar in yamma, kai sama ta bakwai in ƙasa ta bakwai, ko kai ƙasa ta bakwai in sama ta bakwai. In ka tashi rabuwa da ni, ban da kes da kai, ba abin da zaka mun, ba abin da zaka kare ni a rayuwana. Cina da shana baya hannunka, rayuwana ba ta hannunka. Da haka idan ka tashi rabuwa da ni ko ka tashi zagi na, duk zagin da aka yi mafi muni ka abin nan, amma fa ba shi zai hana mu faɗa abin da muka yi imani ba. Kuma na faɗa, shi da yake ce ana masa hasada ko da abin a faɗa akan me za mu masa hasada. Ai ranar na faɗa, annabi Allah ce in za a yi hasada a musulunci abu biyu ne: mutum Allah ya bashi tarin ilimi. Wallahi gurin da na zauna na koyi ilimi, kuma zan ci gaba da koyon ilimi a gurin, na rantse da Allah har ya mutu ba zai je gurin ba. Malaman da na zauna na yi karatu a gabansu, har ya mutu ba zai je irin gaban wannan malaman ba. To akan me zan masa hasada? Akan me za a masa hasada? To amma wannan balidai, jahilai da daƙiƙai su suke faɗa irin wannan magana, wai ana masa hasada. Akan me za a masa hasada? Yanzu sai mu zo mu hasada wa G Fresh, in dai trending ne su Murja Kunya, dai mu zo musu hasada mu ce sun samu ɗaukaka. To asali ma wasu jahilan suna ma faɗan wannan kalmar hasadan, ba su ma san me ma'anan hasadan ba. Wallahi ba wanda za mu tare da shi akan ƙarya, ba wanda za mu tare da shi akan kungiyanci. Wai dan kana tare da mu kai abin da ka ga dama, amma wani dan ƙungiya ko wani gefe yayi wani ba daidai ba, mu zo mu far masa. Wallahi summa billahi babu, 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 ba wanda za mu zauna da shi akan haka. Kowaye a duniyar nan, wallahi babu shi. Gaskiya ita ce take sama da komi, shari'a ita take sama da kowa, Allah shi yake sama da kowa, annabi shi yake sama da kowa, Qur'ani da sunna su suke sama da kowa da komi da kowa. Da haka duk wanda a cikin mu wai yana tare da mu yayi wani kuskure, ko in ce yayi wani jahilci, aka hana shi yake hannuwa, wai ta sanadiyar wannan aka ce za a rabu, to mun jima ba mu rabu ba. Ku kuma waɗanda kuke goye masa baya akan haka, don wai yana taɓa ƙungiya, to kuma ku saurari naku. Ba ya saba wa Allah, ya saba wa annabi, kun yi shiru ba? To a kwana a tashi, wallahi kuma naku sai ya biyo ta kanku. Na rantse da Allah sai ya biyo ta kanku. Ai in dai aka saba wa Allah a guri, kana da dama. Dukkan mu wanda muke ta magana ne, shi yasa wasu jahilan gefe suke ta cewa wai ana ce a kore shi, alhalin ni na san abin da yasa suka faɗi wannan kalman cewa a kore shi. Ai suka zo suna cewa ana so a kore shi ne. Dukkan mu waye ce a kore shi a wannan gurin? Idan an kore shi a gurin, to sai ne da zaman shi a gurin da rashin zaman me a gurin mu, me zai rage, me zai kare mu a wannan gurin? Cewa ba muka yi a duba su, duk masu ce musu abin nan shine a duba ko riƙe amanan da malam ya baku. Kuna ga yanzu idan malam ne zai bashi ya ci gaba da irin waɗannan abubuwan? Ku zauna ku yi tsam da ranku, ku yi tunani. Kuna ga idan malam ne zai bar shi haka ya ci gaba da wannan? Kun san malam dukan ku zauna dan Allah ku yi tunani akan ku. Ko kuma shi yana gurin, shi ba a yi sa gaya masa magana ba, wani mataki ya taka a wannan gurin? Me yake da shi a wannan gurin? A ce yau duk majalisan suna bayansa, in an masa magana zai zuce ya bar gurin da jama'ansa, sosai ne. Dama muna idan mu tara jama'a ne. A ce kan majalisan kowa na bayansa, to sai me in an masa magana ya ƙi ya gyara? Amma maganan ma ku gagar ya gyara, ma ku gagar gaya masa. Wasu a ce an fake da guzuma, to ita karsanan me yasa ba za a gyara ta ba dan kar a fake da ita a harbi guzuma? Ai guzuman me yasa ba za a gyara ta ba dan kar a fake da ita a harbi karsanan? Me yasa ba za a gyara ta ba? Ai an san yin da matsalan take. Ai shi dan ƙungiyar da zai zo ya ce zai rawa majalisin ko ya kawo hari, ya biyo ta hanya ne. To me yasa wannan hanyar ba za a toshe ta ba? Duk ba abin da muke highlight, muke faɗakar da ku kenan. Amma shi yanzu ya kai wani mataki a gurin, shi ba wanda ya isa ya gaya masa, shi ba wanda ya isa ya gaya masa. Shi zai raddi wa kowa, zai ci mutuncin kowa, in ba raddi ba addini, amma shi nashi ba za a taba shi ba. To wallahi tallahi in kuka bar wannan ya ci gaba da faɗa, na rantse da Allah kun ci amanan Dr. Idris. Domin dukkan ku kun sani idan dakta na raye, wallahi ba zai bari a masa wannan abun ba. Na rantse da Allah kun sani, wallahi ba zai bari a masa ba. Amma sabiya da son zuciya Ya yi kwaban, alal aƙalla ku fito ku yi asha da abin da yake yi mana. Amma ashan ma kun gagara, kawai dai ku ce wai ƙungiya labe da shi. To yan kungiyan tauna hanya suka samu, inda bai buɗe hanyar ba za su samu su shigo. Ina ana zaune lafiya, idan da ma iya littafin didda da sauƙi, amma fa bai iya ba, bai iya ba. Ya ɗauko kullum yana kwaɓa a cikin wannan littafin, yana jahilci a cikinsa, amma kun gagara masa inkari akan haka. Kuna ga yanzu dakta, dan Allah dakta yana raye haka zai kasance? To a nan ne fa ake cewa kun ci amana. Idan da dakta yana raye bare taɓa bari a maida majalisinsa gurin jahilci ana abin nan ba. Sannan cewa wai ai ba a majalisin dakta yake wannan abin nan ba, shi ma wannan ba gaskiya ba ne. Mun ji ba majalisin dakta yake wannan abin nan din ba. A ba kallahu da dakta ya ja masa layi, a majalisin dakta ya zo yake wannan kwaban. Duk kwaban da a ba kallahu yayi, bai shi bai da madarasi a masallacin. Duk kwaban da afa kallahu yayi, ba ɗaya da ya shi akan mumbarin dakta. Lokacin dakta da yi magana akan afa kallahu, lokacin da ya zage suka fi Gombe, har malam ce zai ja layi da shi a wannan lokacin, a gurin akan mumbarin dakta yayi. Amma me yasa yana da alaka da majalisin da an gan shi za a ce wannan dan Dutsen Tanshi ne? Abin da ake haska ku kenan, ba wai ana ce yana yi a wannan gurin ba. A duk abin da yana representing din Dutsen Tanshi majalis ne. Mu ɗin nan ko a ɗaki muka shiga muka yi abu, to fa muna representing din Dutsen Tanshi majalis ne. To amma kuka ce wai ba a gun yake ba. To mun ji ba a gun yake ba, amma na a ina aka san shi? A ina yake lamuransa? A ina aka san shi? A ina yake lamuransa? Wallahi ba wanda zan haɗa kai da shi akan ƙarya, ba wanda zan bi shi akan ƙarya, ba wanda zan masa biyayya akan ƙarya, ba wanda zan girmama shi akan ƙarya. Wannan shine gaskiyar magana. Kullum muna yaƙin ƙungiya da ƙungiyanci, to bai dace mu bar ƙungiyanci ya fito a cikin gidanmu ba. In ba mu da suna ta ƙungiya da muka kafa, daidai ne, amma kuma ƙungiyanci yanzu da muke so mu shigar, wannan shi ma haramun ne. Kuma ba wanda zan masa biyayya akan wannan gwar, akan wannan abin nan. Da haka su Malam Suleiman, duk baran da aka gani a fito a gyara. Mu ba mu ci a bibiyan shi ba. Ni kamar yadda na faɗa, ba na bibiyan sa, amma in dai barna ta bayyana mini, to zan fito in zauna akai. In barna na ji an ɓata aya ko hadisi, zan zo in zauna akai. To ba mu ce ku bibiye shi ba, amma in ta bayyana ku fito ku masa raddi. Yawa, ku fito ku liya halika man halaka an bayyana. Duk wanda zai halaka ya halaka akan dai. Yanzu su duk masu yana masa hasadan nan, da sun fito sun ce gyara da yake masa nan ba daidai ba ne, ai kuskure ne, gyara na jahilci da muke masa nan, da sai su ce a'a, wannan gyaran da muke masa ba daidai ba ne. Da hai ku fito ku ce ba wai kafin ku ce hasadan, ku ce ba daidai ba ne gyaran jahilcin da aka ce yayi, kuna hasada ne, sai ka ce kuna hasada. Amma da ana hasada, wannan shi fi komai sauƙi. Da yaro ƙarami a gidanka ma zai iya gaya maka ce kana hasada, amma sai ka ce gyaran da ko ce ya bata ayan nan ba bata yayi ba, hasada ce ta ku. Ga ma'anan da ya faɗa daidai ne. Babari, Kurtubi, Mawardi, Makki, Ibnu Kathir, Kurtubi haka ya fassara, ko kuma hadisin nan Ibnu Hajar haka ya fassara, Kirmani haka ya fassara, wato Nawawi haka ya fassara. Sai ku kawo waɗannan ku ce gashi, da a ƙasa sai ku ce hassada ake masa. Amma kawai jakin banza ka zo ka ce ana hassada, to waye ba zai rubuta wannan ba? Za mu haɗu da ku a gaban Allah. A ci gaba, a yi haƙuri, wal aqibatu lil muttaqin. Kada yawan dolaye da yawan shashasha ya hana ku faɗan gaskiya. Kar ku damu da zagin waɗannan. Mu zagi inda sabo mun saba da shi. Wal aqibatu amma lil muttaqin. Me yi don Allah, me yi dan da ilimi, dan Allah ya bi tafarkin Annabi, wallahi shi zai ci nasara. Kar yawan masu zagi ko yawan wawaye da suke dafa masa wato ya dame ku abin nan ɗinku. Wannan shine sako na. Allah ya saka muku da alkhairi. Kun gama naku, kuma wallahi ba ku ci amanan dakta ba. Kun gama naku, kun yi abin da dakta yana raye iya abin da zai yi kenan. Kun yi abin da dakta yana raye iya abin da zai yi kenan. Na rantse da Allah, da dakta yana raye ɗayan biyu ne: in ma ya bari, in ma ya ja masa layi. Kai, sai dakta fa ya ce masa ya koma makaranta. Na rantse da Allah, da dakta yana raye ya gaya masa haka. To amma shi yanzu a majalisar suna ga ya kawo wani mataki da a majalisar wai yanzu shi a fito a ce yayi laifi ma, wanda ya rena su dattijan gurin, ya ɗauke su ba su san ma me suke yi ba. Yanzu duk wanda ke da dattijo a sama da shi ya yadda da shi zai ce he Annabi Isa. Shi ba yanzu a gurin sa Annabi Isa ne zai iya zuwa ya hana shi. Amma wa'annan dattijawan dukan su ba wani mai capacity da zai ce ka bari, ka bari a cikin su. Kuma a hakan wai sun zo suna goya masa baya, suna goya masa baya indirect. Mutum ga fito ka ce Annabi Isa zai hana ka, babu cin mutunci, babu rena shi wannan dattijan da suke wannan gurin. Kenan ya nuna ku duk ba ku isa, ku duk shara ne ko a gurinsa. Amma duk da kuna goya wai shi waye? Yau in aka ce ai duk abin da aka ga dama, duk mai zagi in bai zage ni ba, ko bai ce ina hasada ba, ko bai ce min munafiki ba, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda ya zo ba zai ƙara wani tarayya da ni ba akan waɗannan maganganun da na faɗa, in ya ƙara tarayya da ni, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda ya ji zai rabu da ni akan wannan maganganun da ya faɗa, in ya ga dama ya tafi ƙasa ta bakwai, ni in haura sama ta bakwai, ba ni da kes da shi.
Amma wallahi sai mun faɗa abin da yake daidai ne. Duk duniya mu ma ba wanda ya sai hana mu bayyanar da abin da ya kasance daidai ne. Allah ya rufa mana asiri. Muna da wa'azi na mata yanzu, za mu tsaya. Kamar yadda na faɗa, in abin magana ya taso dole za mu yi magana. Duk abin da za ka faɗa ka jima baka faɗa ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.
Allah ya isa.
Ne dan.